Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire harajin kashi 5 da aka ƙaƙaba wajen kiran waya da siyan data a Najeriya. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta ce zuwa yanzu mutane uku ne suka mutu yayin da ta ceto mutane 25 a raye waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya ritsa da su a jihar Sokoto. Ɗaliban jami'a a jihar Legas sun yi zanga-zanga sakamakon ƙarin kuɗin ɗakunan kwanansu da aka yi. Yayin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta karɓi tuban 'yan daba 70 waɗanda suka ajiye makamansu. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Laraba 26 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire harajin kashi 5 da aka ɗora wa kan ayyukan sadarwa da suka gada na kiran waya da data a Najeriya. Mataimakin shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa NCC Dr. Aminu Maida shi ne ya tabbatar da haka, inda ya bayyana cewar sabuwar dokar harajin da shugaban ƙasar ya rattabawa hannu a kai ta tabbatar da cire wannan nauyi daga kan 'yan Najeriya. A cewar Dr. Maida, cire wannan haraji zai rage wa masu amfani da wayar hannu da sauran ayyukan sadarwa nauyin kuɗin kiran da ake yi musu har ma da data, wanda hakan zai taimaka wajen sauƙaƙawa rayuwa da kuma rage matsin lamba kan jama'a. Ya ce wannan mataki ya yi daidai da manufofin gwamnatin shugaban Najeriya Bola Tinubu na sauƙaƙawa rayuwar 'yan ƙasa da kuma bunƙasar tattalin arziki. Ya ƙara da cewa cire harajin zai ƙara ƙarfin amfani da fasahar sadarwa a Najeriya, wanda hakan zai samar da ƙarin damar kasuwanci da kuma ci gaban tattalin arziki. Haka kuma ya nuna cewar gwamnatin za ta ci gaba da duba hanyoyin da za su rage wa jama'a nauyin haraji a fanni daban-daban. Ɗaliban jami'a ta jihar Legas na yin zanga-zanga, wato sun yi zanga-zanga sakamakon ƙarin kuɗin ɗakunan kwanansu da aka yi. Ɗaliban sun koka kan yadda aka ƙara musu kaso 40 a kan kuɗaɗen da suke biya a baya. Ɗakunan kwanan ɗaliban na masu zaman kansu ya haifar da zanga-zangar a tsakanin ɗaliban. Wannan ya biyo bayan dogon lokaci da aka ɗauka wajen gyaran ɗakunan ɗaliban mallakin makarantar. Sakamakon gyaran da ake yi a makarantar, hatta karatun aka sauya tsarinsa zuwa intanet, illa shiga makarantar da ɗaliban ke yi domin rubuta jarrabawa kaɗai. Ko da dai an tuntuɓi mai magana da yawun jami'ar, bai bayyana cikakkiyar amsa dangane da zanga-zangar da ɗaliban suka yi ba. Kaso 40 cikin 100 aka ƙara wa ɗaliban kuɗaɗe akan kuɗin da suke biya na ɗakunan kwanan nasu a baya. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta karɓi tuban wasu 'yan daba waɗanda suka ajiye makamansu. 'Yan daban sun ajiye makamansu tare da shan alwashin taimakawa jami'an tsaro da al'umma domin tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar. Ga wannan rahoton.
Ƙarin bayani dangane
Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta karɓi tuban wasu tsaffin 'yan daba 70 da suka ajiye makamansu. Tun da farko gwamnatin jihar Kano ce ta sanar da yin afuwa tare da yi wa 'yan daba afuwar a wani taro da aka yi a gidan gwamnati. 'Yan daban sun ajiye makaman nasu ƙarƙashin wani kwamiti da gwamnatin jihar Kano ta kafa
Domin kawo ƙarshen faɗan daba da ƙwacen waya a faɗin jihar. Da yake jawabi yayin taron, kwamishinan 'yan sanda jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ya ce aikin tsaro ba iya na jami'an tsaro ba ne kaɗai, har da masu ruwa da tsaki da sauran al'umma baki ɗaya. Sannan ya ce za su haɗa kai da masu ruwa da tsaki da gwamnati domin ganin an ci gaba da shirin karɓar tubabbin 'yan daban a jihar Kano.
The police command is committed to supporting programs like this and will continue to work with the government and other stakeholders to ensure that those who choose the path of peace are empowered, rehabilitated, and reintegrated into society.
Shugaban tubabbin matasan Kabiru Suleiman ya bayyana nadamar su da tubansu akan dabancin da suka yi a baya, tare da ɗaukar alwashin za su haɗa kai da jami'an tsaro domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin al'ummar jihar.
Kuma a wannan shirin muna tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa tun daga bakin ƙofar Dawanau har Rabul Murtala, insha Allah ko mai ƙaho sai an daina ji.
A nasa jawabin, babban kwamandan hukumar Hisba a Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya buƙaci al'ummar da 'yan daban suka yi wa laifi da su yafe musu domin ƙarfafar su ta yadda za su gina rayuwa mai inganci a nan gaba.
Duk wanda ya san ya tsine ma ɗan sanda ko ya la'ance shi, ya yafe masa. Ina kira al'ummar jihar Kano, ku yafe wa matasan nan da suka tuba suka aje makamai. Duk wanda aka sara ko aka ji rauni, ina roƙon ku yafe musu, domin yafiyarku za ta taimaka musu wajen gyaruwarsu. Sannan na kira ga masu kuɗi, ku fito da miliyoyin kuɗi a wannan aiki. Kano akwai masu kuɗi, akwai masu arziki. Ina kira gare su su fito su tallafa da dukiyarsu da arzikinsu wajen cin wannan nasara.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda kwamishinan ma'aikatar yada labarai Ibrahim Abdullahi Waiya ya wakilce shi, ya ce gwamnatin za ta baiwa tubabbin 'yan daban gudunmawa ta yadda za su gina rayuwarsu a nan gaba.
Ya ɗau alkawari, ya ce wanda duk yake sana'a ko yake buƙatar sana'a, a shirye yake kowane irin jari ya bayar, a shirye yake kowace irin sana'a ya koyar. Sannan waɗanda ma a cikin ku kuke sha'awa ku koma makaranta, a shirye mai girma gwamna yake ya taimaka ya sama muku gurabe na karatu da za ku koma ku yi karatu kuma ku inganta rayuwa.
An gudanar da taron ne a ɗakin taro na 'yan sanda a Kano yau Laraba. Mutane da dama ne suka halarta, ciki har da shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano da sarakuna da sauran masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a jihar Kano.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa.
Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne wanda za ku iya tallata hajarku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko ma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kula da yi wa ƙasa hidima, wato masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC, ta yi Allah wadai da cin zarafin wata ɗaliba mai yi wa ƙasa hidima da aka yi a jihar Anambra. Hukumar ta zargi jami'an sa kai na bijilanti da ke Obana a ƙaramar hukumar Idemili ta Kudu da cin zarafin mai yi wa ƙasa hidima a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Caroline Embu ya sanya hannu, ya ce ba za su lamunci cin zarafin da aka yi wa ɗalibar ba, sannan ya buƙaci a ɗauki mataki na bi mata haƙƙinta. Hukumar ta NYSC ta ce tana goyon bayan jami'an 'yan sanda da su ci gaba da gudanar da bincike a kai, wanda hakan zai taimaka wajen bi mata haƙƙin nata. Sanarwar ta jaddada aniyar hukumar ta NYSC na ci gaba da aikin tabbatar da walwala da tsaron rayuka da walwalar wato masu yi wa ƙasa hidimar a faɗin ƙasar. An hango wani bidiyo da aka ga wasu maza da ake zargi jami'an bijilanti ne ke dukan macen wadda har suka cire mata kaya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewar za ta gudanar da shirin mayar da yara makaranta har su 500,000. Gwamnatin tarayyar ta ƙaddamar da sabon shirin na yawan yaran da ba sa zuwa makaranta da kuma magance matsalar rashin iya karatu a faɗin ƙasar. A ranar Talata a birnin Abuja, hukumar yaƙi da jahilci ta ƙasa ta fara horas da masu tattara bayanai na tsawon kwanaki 2 kan yadda ake amfani da kayan aikin tattara bayanai na zamani. Muƙaddashin sakataren na hukumar Dr. John Onimisi, wanda shi ne shugaban tawagar masu buƙatar tantancewar, ya bayyana cewar shirin zai baiwa fiye da ɗalibai 500,000 damar shiga makarantun a matakin farko. Ya ce aikin zai mayar da hankali kan matasa daga shekara 15 zuwa sama waɗanda suka daina zuwa makaranta kuma waɗanda ba su samu damar ci gaba da karatu ba. Shirin a cewarsa ba zai tsaya kan karatu kaɗai ba, har ma da koyar da sana'o'in dogaro da kai, domin waɗanda suka kammala karatu za su iya shiga shirye-shiryen koyon sana'a. Shirin zai shafi dukkanin ƙananan hukumomi 774 na faɗin Najeriya, inda aka horas da mutane 376 masu tattara bayanai daga jihohi 36 da birnin tarayya Abuja. Sannan kuma za a tura malamai 250 domin gudanar da aikin a Abuja. Za a gudanar da zangon farko na karatun tsakanin watanni 6 zuwa 9 gwargwadon tsawon lokacin da aka ɗiba na koyarwar. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta ce zuwa yanzu mutane uku ne suka mutu yayin da ta ceto mutane 25 waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya ritsa da su a jihar Sokoto. Hatsarin ya faru a ranar Lahadin ƙarshen makon jiya. Da yake bayani dangane da lamarin yau Laraba, shugaban tawagar aikin ceto mutanen Aliyu Kafin Dangi ya ce kusan mutane 50 ke cikin kwale-kwalen da ya nutse a jihar. Ya ce jirgin ya ɗauki manoma da 'yan kasuwa maza da mata. Haka kuma mutane 25 ɗin da aka ceto a raye tun a ranar farko da suka fara aikin ceton suka samu nasarar. Ya yi zargin cewar lodin da ya zarce ƙa'ida ne ya haifar da hatsarin, wanda ya ce akwai mutane sama da 50 da babura bakwai a jirgin. Kuma sun sha jan hankalin mutane kan kiyaye ɗaukar kayan da suka zarce ƙa'ida, amma mutane ba sa bin shawarwari da dokokin da aka bayar. A halin yanzu fiye da mutane 20 ake zargi sun nutse a ruwan, wanda ba a samu damar ceto su ko gawarwakinsu ba. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana, wato na dare a wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da Amina Abdulrahman Hassan da Musa Abubakar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.